Shi ma yana nuni ga Alkur'ani mai girma. Amma Qur'ani babu wannan. To shi yasa za ga duniya abinda suke ta adawa da shi babu kamar Alkur'ani. Lokacin da Annabi yake raye, babban bakin cikin su shine rayuwar manzo Allah. Suka dinga fatan Annabi ya mutu. Ba ka suka tai ba? Har Allah ya gaya ma Annabi yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai manzo Allah, fatan da suke maka dan ka mutu su huta. Allah ce murnan mutuwa murnan banza, za ka mutu su ma za su mutu sosai. Me suka dinga kulle kisisina da dasa'is da fitina dan a kashe Annabi, babu makircin da ba su yi ba, har sai da Annabi ya kammala isar da sakonsa baki ɗaya. To yanzu Annabi baya raye, burin da suke fata ya cika ya cika ko? To sai Allah ya bar Alkur'ani mai girma, wanda ita ce ya rage musu yanzu a duniya su murƙushe ta. Domin in ka ɗauki musulunci kafcau ɗinsa, abu biyu ne kaba ɗaya musulunci, darajar musulunci abu biyu ne, daga Alkur'ani sai manzo Allah. Yasa za ga duk harin da kafirai ke kare kaiwa, suna kai harin ne kan mutuncin Annabi da Alkur'ani mai girma. Can wani sai ya zagi Annabi, saboda har a wayi gari cin mutuncin manzo Allah ya sauƙi a bakin mutane, har a wayi gari Annabi ya zama ordinary person, ko ya zama kaman kowa, ta yadda kawai yadda in an zage ka haka yake zama kawai normal kawai, haka suke so. To idan Annabi ya zama bayi da kima, kamar yadda haka suka wa sauran annabawa da suka gabata. Yanzu kaga mutuncin Annabi Isa ya tabu, suka dinga cin mutuncin Annabi Isa, suka dangana mishi har cewa suke ma dan shege ne bai da uba, annabin Allah. Su zagi uwarsa, su zage shi. Haka ya faru. Suka kashe annabawa, duk da haka suka karya addinin baya. To sai suka fahimci yanzu fa game da Annabi, Annabi shine ƙarfin addini. Baya raye amma an taba shi sai duniya ta kusa tashi. Can wani sai a jeho shi, zai zama agent ne, ya tsokali musulmi, ya taba Alkur'ani mai girma. Yanzu wannan abubuwan da yake faruwa kwanan nan a Sweden, kar ka ɗauka cewa bisa ra'ayin kansa yayi, tura shi aka yi kuma aka yi supporting ɗinsa. Ba ana cewa ya je ne ko ya je ne waya nema ba, a'a, wannan magana ce kawai ta siyasa. Su ne za su tuntuɗo shi su tura shi, kuma a bashi duk wani irin kariya da za a bashi don ya ci mutuncin Alkur'ani mai girma. Malam, tun da nake ban taba ganin yadda aka ci mutuncin Alkur'ani ido na ganin ido ba irin wannan. Kuma gwamnati ta bashi kariya, jami'an tsaro suka tsaya, kuma can in an gama sai a ce musulmai ba kwa son zaman lafiya. To wani irin zaman lafiya ake so? Mutanen da suna addinin su ba su taba ku ba, ba su takale ku ba, suna karanta littafi, kun ɗauko littafin kun yaga, kuma can sai a ce musulmai su ne 'yan ta'adda. Ka duba rashin adalci. Duniyan nan tana kallo, kowa yana kallo, kowa ba wanda zai ce a'a mu zauna lafiya mu kyara kowa ya addininsa. A'a, sai an takale ku, an taɓa kimar Alkur'ani mai girma. Turo shi suka yi, an ba shi kariya. Kuma abin mamaki, magana fa da Larabci yake faɗan, Iraki ne, ai Iraki ne yi wannan cin mutunci wa Alkur'ani mai girma. A to wannan fa da kuke gani, abin nan da ya faru a ba sabon abu ba ne, kuma ba za su fasa ba. Amma kuma su sani shi kuma Allah ba zai fasa ɗaukan mataki a kansu ba. Wa in uttum udna, kuma Allah ba zai fasa nuna aya tulwin ba da tulwin a kansu ba. Yanzu ba an ba shi kariya ba, haka aka yi wanda ya zagi Annabi a Denmark. Sanda ya zagi Annabi 2007 aka yi wannan rikicin, in ban manta ba, haka ne ko? A 5 ko 7? A 5 ba 7 ba ne? Khalid Rashid, 2005 Denmark, haka ne, 2005 shine aka ba Sheikh Khalid Rashid. Ya zo ya zagi Annabi, Amerika ta ba shi kariya, duk ƙungiyoyin kafiran duniya suka kare shi. Haka ya ci gaba da rayuwa, ana ba shi kariya duk inda zai je. Sai gashi cikin sauƙi da Allah ya tashi kama shi, ba tare da musulmi sun tada hankali ba.
Ko sun neme shi ko sun bincike shi. A sai ga shi kawai ya taho a mota, kawai motar ta yi kundin bala, ta kama da wuta. Babu yadda ba su yi ba su kashe wutan, yana ji yana ihu, wuta na cin jikinsa har ya mutu. Kuma wala azabul akhirati akbar, ta lahira kuma tafi girma. To shi ma wannan ya jira nashi, ya jira nashi. Ai ba a taba wanda yi wa Allah irin wannan rashin mutunci ya kwana lafiya ba. Kawai ka jira lokaci. Shi yasa Allah ya ce walaula kalimatul fasli, Allah ya ce laqudiya bainahu. Ba dan kalma ta rarrabewa ba, alƙawari ne na Allah sai an je kiyama. Allah ya ce da tuna an yi ta tawatsi, da tuna an yi ta tawatsi. Shi yasa duk wanda ya taba Allah, ya taba manzan Allah, to ba wai magana a'a, wannan abin da kuka yi yana faruwa ya faru ne dalilin me? Dalili dan Allah ya jarabci imanin musulmi game da Alkur'ani mai girma, ya ga za ku yi. Amma ba wai dan Allah bai da iko yi wani abu ne, a'a, ku a ga wani irin mataki za ku ɗauka, me ya kishin ku yake ga Alkur'ani. Kuma duk wannan abin da Turawa suke yi, suna yi ne dan su kwankwasa ku su je akwai saura ko babu, akwai sauran kishin ku ga musulunci ko babu, akwai sauran ruhin musulunci da ƙaunan Allah da manzan Allah da ruhin alkurdasan Alkur'ani a zuciyanku ko babu. Ba za su gushe ba, suna ci gaba da latsawa. Shi yasa lokaci ba lokaci in sun taba annabi sai a shiru, sai an ɗau dogon lokaci suna ci gaba da ribatan ku ta hanyar wasanni, ta hanyar abubuwa da za su ja ra'ayinku, ko da ba ku ban musulunci ba, ya zamana kun zama irinsu a ɗabi'unsu da kuma komai nasu. To sai su sake takalan musulunci, su ga adadin musulmai nawa ne ya rage a duniya da za su iya ba mu addinin kariya, har su gane irin riba da suka ci a kanku da nasarar da suka yi a kanku wajen rusa ku. Wannan ba wani abu ne, shine wannan kawai. In ba gane ba ka gane. Gwadawa suke, saboda suna ta aiki a kanmu wajen ribatan matasanmu da ƙwallon ƙafa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da gyama-gyamai da waye-waye. Duk wannan suna yin shi ne duk don ya zama wa ya zama gwaji ne. Za su ƙara gwadawa gaba su gaya ake. Yanzu ba gashi na ya faru ba, ya faru kamar bai faru ba. Musulmai nawa suka yi magana kan wannan issue din? Shugabanni nawa suka yi magana kan wannan issue din? Ya alhamdulillah, gwamnatin Saudiya ta yi magana da sauransu. Wannan kamun ga iya ƙoƙarin su. Allah ta'ala ya karfafe su, ya taimake su. Yawwa, to wannan shine abin da yake faruwa in aka rusa Alkur'ani mai girma. To wannan ma wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo matsala wa Alkur'ani, wai suna ta konawa. Mu da muke da shi haddan shaka, wani kona kuma za ka yi? Allah tuni ya ɗau mataki kafin abin ya faru. Allah ya ɗau mataki. Wallahi ba ma manya ba ko a'a qurra ko irin su Sudais ko Shuren, nan duk ba ma abin da za a wannan yara yan ƙanana yan shekara 6, 7 sun isa su dawo mana da Alkur'an da kokona. Sai me? Kawai dai wannan sun yi ne kawai dai su taba, amma sun san ba abin da za su yi. Tuni menene ake cewa? Na gaba yayi gaba ko? Wallahi Allah ba zai bashi ba. Kun ji na rantsi, wallahi Allah ba zai bashi ba. Eh, dama kuma lamarin Ubangiji in ya ga dama in ka mishi abu zai ɗauki lokaci, mataki lokaci guda, wani lokaci ya ga dama sai ya jinkirta. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Mustaqim, kai manzo Allah kana shirya zuwa ga hanya madaidaiciya ko? To nan alhidaya kala biyu ne, akwai hidayatul irshad, akwai hidayatul tawfiq. Nan inda aka ce annabi yana iya shiryawa shine hidayatul irshad. Annabi yana nuna wa mutane hanya, tunda yasa ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Cikin suratul Yasin ya ce innaka wa innaka ala khulqin azim ko ala siratin mustaqim, har zuwa da ƙarshe. To wannan ayar da ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, to nan ai siratul mustaqim hidayatul irshad, annabi yana nuna hanya kamar yadda kowa ma bayan manzon Allah yana iya nuna hanya. Wannan shiriyar annabi yana da ita, shine zai nuna maka hanya dan kawa, dan ka shiryu. Can kuma da ya ce wa innaka la tahdi man ahbabta, kinsa shiriyar kuma ba a hannun annabi yake ba, kimsa shiriyar a cikin zuciya, sai Allah ya ce a hannunsa yake. Shine hidayatut tawfiq. Kenan hidayatut tawfiq ta Allah ce kadai, hidayatul irshad annabi yana iyawa, shine bayyana gaskiya da hanyar da zai kai mutane aljanna da yadda zaka samu rahamar Allah, wanda ita ce hidayatul irshad, an nuna ma hanya kenan. Amma datar da kai ka karɓa fa Allah ne mai yi. Wancan aya kenan abin da yake nuna shine shiryawa ta dacewa.
Na Allah ne. Wancan ita ce annabi bai iya, wancan shiriyar daban, wannan shiriyar daban. Kenan gashi ta zo da shiriya, amma kowace tana ɗaukar ma'ana daban-daban. An fahimta? To shine abin da ma da yake magana akai. Ire-iren ayoyin suna nan da yawa a cikin Qur'ani, ire-iren wa'innan hadisan suna nan da yawa. Duk da kuma wannan kuma sai an je kuma babu annasikh wal mansukh, wannan kuma daban. Wannan nasikh wal mansukh, wannan ba ruwanka da wannan. Aya ta shafe aya, wannan dama yana yiwuwa. Amma wannan ya zama ba a shafe ta ba, hadisin bai shafe ba, wannan ba magana cewa a yadda ko ƙwaya ɗaya. Gashi hadisin ya inganta, aya ta zo daga Allah, shikenan haɗe su za a yi ta aiki. Ire-iren su yana da yawa cikin Qur'ani. An fahimta? Misali, akwai ayar da ya nuna Allah shi ke ɗaukar rai da kansa. Akwai ayar da ya nuna mala'iku ke ɗauka. Akwai ayar da yake nuna Jibrilu shi kaɗai, malakul maut shi kaɗai ke ɗauka. Akwai ayar da yake nuna bataliyan mala'iku ke ɗaukar rai. Yanzu cikin suratul Sajda Allah ya ce qul yatawaffakum, sai ya ce me? Malakul maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'una. Wanda yake ɗaukar ranku, Allah ya ce shine malakul maut. Kaga nan an ambace shi wa shi kadai. A wani ayin Allah ya ce hatta me? Mutuna aya a inda Allah yake cewa tawaffatu rusuluna, sai ce me? Wa hum la yufarridun. Allah ya ce idan ajalin mutum ya zo, sai mu turo manzannin mu su ɗauki ransa, ba za su yi sakaci ba. Nan nawa ya nuna? Da yawa. Can nawa ya nuna? Ɗaya. A wani gurin ma Allah ya ce ni ke ɗaukar ran. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati mi lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Allah shi ke ɗaukar rayukan ku a da kuka kwanta bacci. Can ya nuna Jibrilu, nan malakul maut ko? Nan ya nuna suna da yawa, ba ma malakul maut ba ne kadai. Nan Allah ya nuna shi kadai ma ke yi. To dan Allah yanzu sai mu ɗauki wannan aya mu ce akwai contradiction irin ta suke ɗaukowa su buga kan jahilai. To wannan aya sai mu haɗe su ta yi aiki. An fahimta? Nan da Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mauta, Allah shi ke ɗaukar rai a saddawa ta kwanta bacci. Dama ai mala'ikun ba sa ɗaukar ran sai da izinin Allah. Allah shine mai yi. Wa ya ba su power da strength da ability din? Wa ya ba su? Allah ya ba su. To waye yi kenan? Ba ka ji shugaban kasa ga fito yana cewa ni ne wannan titin, shi yayi? Amma dai tun da ake titin ba gaisha wajen ba, sai da aka gaba kawai zo ce jama'a ni dai wannan titin, kuma kowa ya da shi yayi. Me yasa aka yarda shi yayi? Saboda shi ya ba da umarni awa ayi. To can ayar da Allah ya ce Allah ya tawaffal anfus, Allah shi yayi saboda shi ya ce ayi, kuma shi ya ba da fawon ayi din. Can da ya ce qul malakul maut allazi qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, ya nuna cewa mala'ika malakul maut shi ke zararan, amma ba shi ke riƙe ran ba. Can da ya ce tawaffatu rusuluna, in ya ciro ran su yake mika ma wasu riƙe, ba shi ke wucewa da ita ba. Shi aikin shi kawai ya cire sai ya mika musu. Wa'annan yana nuna cewa idan ya zo cire ran ba shi kadai yake zuwa ba, yana zuwa dawa da bataliyan mala'iku, da ya cire sai ya mika musu, kamar yadda ya tabbata hadisin manzo Allah. To kun ga ashe wannan matsalar, jama'a, sai an yi karatu fa, sai da bincike wallahi. An ba haka ba, wa'annan aya kana ji kana gani.